Wata sabuwa.
'Yan uwan Yahaya Y America sun bulale shi sun sa ya goge bidiyoyin baɗala. Yahaya Ya'u Kura da aka fi sani da Y America ya ci duka a hannun 'yan uwansa saboda yin bidiyon batsa a TikTok. A jerin bidiyoyi da suka karaɗe social media ranar Alhamis, an ga wasu maza da suka bayyana cewa yayyinsa ne suna zane shi da bulala, sannan suka sanya shi baiwa jama'a haƙuri da irin bidiyoyi da ya yi a baya. Kazalika an jiyo muryar ɗaya daga cikinsu na cewa ya goge duka shafukansa ya kuma cire kowa da ya saka a ciki. A wani bidiyo kuma an ga yayyen nasa a cikin mota da Yahaya a tsakiyarsu, inda suka gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya suka bayyana wa al'umma cewa ba da yawunsu Yahaya yake yin baɗala a TikTok ba. Sun bayyana cewa duk da cewa Y America maraya ne, amma mahaifin nasa ya rasu ya bar masa dukiya har da mota. Don haka duk masu tunanin talauci ke sanya shi yin waɗancan bidiyoyin sun yi kuskure. Mutane da dama dai a social media sun bayyana farin cikin su kan matakin 'yan uwan Yahayan, inda wasu ke cewa da a ce sauran 'yan uwan 'yan TikTok ɗin da ke makamantan bidiyoyin Yahaya za su ɗau wannan matakin, to da an samu sauƙin abin da ke faruwa a social media.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, auren Safira Abba da Ahmad XM ya yamutsa social media. Masoyan biyu sun yi aure ne a ranar Asabar a wani salo na bazata da ya gagara ɓoyuwa. XM da Safira sun yi suna ne a social media a shekarar 2023 bayan rabuwarsu suna tsaka da soyayya. Lamarin da ya ɗauki hankalin mutane kasancewar masu bibiyarsu da dama sun tabbatar da cewa sun daɗe suna soyayya tun suna makaranta. XM, wanda fitaccen ɗan crypto ne da ya karɓi lambobin yabo iri-iri a fannin, ya yi aure da Safiya ana tsaka da jimamin rabuwarsu da Safira, lamarin da ya jawo masa baƙin jini a social media a wancan lokacin. To sai dai a wannan karon gwarzon 'yan social media ya zama bayan ganin bidiyoyin aurensa da Safira, abin da aka daɗe ana jita-jita. Auren Safira da Ahmad shine na farko da 'yan social media Arewa da Kudu duka ke murna da aukuwarsa, duk da cewa ba a samu tabbacin za a yi shi ba har sai da bidiyon da aka ɗauki amarya da ango a wajen fati ya bayyana. An sha raɗe-raɗin matarsa ta farko Safiya ta yi yaji saboda auren, sai dai wata da bata bayyana sunanta ba ta ɓulla a wani bidiyo tana iƙirarin 'yar uwarta ce, tare da musanta wancan zargin.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuwa, an yi wa ɗan TikTok Gfresh Al-Amin da amaryarsa ca saboda yin bidiyon TikTok. Hakan dai ya biyo bayan ɗaurin auren masoyan biyu a makon da ya gabata a garin Yola. Kafin bikin dai Gfresh ya ƙi bayyana amaryar tasa, inda ya ce saboda bakin jama'a ya ɓoye ta. To sai dai kuma tunda aka ɗaura auren ma'auratan ke ta bidiyoyi iri-iri na soyayya da raye-raye, abin da bai yi wa masu bibiyar su daɗi ba. Hakan kuwa bai rasa nasaba da bidiyon nasiha da fitattun 'yan Kannywood suka yi wa amarya da ya ɓulla, inda suka gargaɗe ta da kare mutuncinta kada kuma ta shiga sabgar TikTok. A ƙarshen wani bidiyon da Gfresh ɗin ya ɗora a shafinsa yana zancen suna goge suna samun lada. Wasu masu bibiyarsa sun nuna rashin jin daɗin su. Wata mai suna Dijama ta ce, wani auren kana ji kana gani maimakon ka bauta wa Allah sai ya kai ka wuta. Allah ya sa mu dace. Gfresh ka koma Islamiyya in dai ka damu da lahirarka. Wani mai suna Ghost ya ce, a fool at 40 is a fool forever. Shi ma AAG Fage cewa yayi, wallahi wallahi Gfresh kai wawa ne. Allah I'm serious. Ita ma Asiya Adam cewa ta yi, yanzu fa ita murna take yi ta samu miji na gari ko? Sai dai akwai irin su Maryam wacce ta ce Gfresh talla yake da content creation, don haka a ƙyale shi, domin amaryar ta san halinsa sarai kafin ta aure shi.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, masarautar Sokoto ta dakatar tare da tuɓe rawanin Usman Soja Boy daga sarautarsa sakamakon yawan yin bidiyon fitsara da baɗala da yake yaɗawa a shafukansa a baya-bayan nan. Cikin wata sanarwa da marafan sarkin Adar ya fitar, ya bayyana cewa an tuɓe Soja Boy daga sarautar Yariman gidan saboda yaɗa bidiyo mai ɗauke da shagala da rafkana da baɗala. Sanarwar wacce Alhaji Abubakar Marafa ya sanya wa hannu ta ce, an umarce ni a madadin mai girma marafan gidan Igwai domin gabatar da wannan takarda ta dakatarwa da kuma tuɓewarka daga sarautar Yarima. Takardar ta ci gaba da cewa an ɗauki matakin ne saboda yaɗa bidiyo mai ɗauke da shagala da rafkana da baɗala wadda ta saɓa wa addini da al'ada da ɗabi'un gundumar gidan da kuma al'ummar da ke cikinta. A ƙarshe ta ce gundumar da ɗaukacin al'ummarta sun yi tir da Allah wadai da yaɗa wannan baɗala. Soja Boy ya ƙara shiga bakin duniya a baya-bayan nan, inda yake kare irin bidiyon da yake yi.
Da cewa sana'arsa ce, har yana neman a daina kawo addini a ciki. Ana iya tuna cewa a makonnin baya hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta soke lasisin mawaƙin na shiga harkokin nishaɗi a jihar, tana mai gargaɗin duk masu harkar da su guji yin hulɗa da shi domin kaucewa hukunci.
Wata sabuwa.
Daga kudancin Najeriya kuma, fitacciyar mawaƙiyar Najeriya Temilade Openiyi, wadda aka fi sani da Tems, ta lashe kyautar Grammy a matsayin gwarzuwar mawaƙiyar Afirka mafi iya hawa kiɗa a bikin bayar da kyautar Grammy karo na 67. Tems ta sha gaban Wizkid da Burna Boy wajen zama 'yan Najeriya mafi yawan kyaututtukan Grammy. Wannan ne karo na biyu da ta lashe Grammy, wanda hakan ya sa ta wuce fitattun mawaƙa Wizkid da Burna Boy, waɗanda dukkansu suka samu sau ɗai-ɗai.
Wata sabuwa.